An ce Sayyidina Umar yana da wata kyakkyawan mata da yake tsananin santa. Ana naɗa shugaban ƙasa sai ce na sake ki. Ta ce laifin mene? Ya ce kafin ki ne. Kuma kun san gwamnati ma abinda ake kafa gwamnati ai dan a tsare wa mutane jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Wani mutum ya tambayi Sheikh Ibn Baz, ya ce ya Sheikh, wajibi ne na bi dokar traffic don ba ta Allah da manzansa ba ce? Yace ƙwarai, dole ka bi dokar traffic, kuma in ka tsallaka traffic ba gwamnati ka saba ba, Allah da manzansa ka saba. Yace Sheikh kamar yaya? Yace dalilin da yasa aka kafa dokar zaka duba, me yasa aka sa traffic? Don a tsare dukiya, a tsare rayuka. Yace to manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna dima'akum wa amwalakum. Idan ku aka yi karo ko a fasa janja, kaji an zo siyo ta an ce 50,000, an yi me? An taɓa dukiya. Ko a buga wani ya kare, an yi me? An taɓa rayuwa. So da haka ya ce wannan dokokin dole ku bi su, duk da ba Allah ne ya sa muku su ba, amma ko makasudin kafa su don a tsare muku dukiyarku ne da rayukanku. Kuma idan ana ganganci wajen tuƙi, ai dukiya da rayuka ne ake. Mota sai ga ta miliyan 10 kaga ta zama kamar kwali kuma da rayuka a ciki. Yanzu ƙasashen ma da ba su da irin rada ɗin nan da take bin masu gudu, sai su baka wani, kamar Sudan, sai a baka wata takarda daga airport. In ka je misali kamar daga Kano za ka Kaduna, an san kilomita 210 ne daga cikin Kano zuwa Kaduna. To daga tasha in ka gama lodi sai a baka takarda cewa ka taso ƙarfe 2. To in ka je can za ka shiga garin, akwai gurin 'yan sanda, wannan takardar za ka nuna musu. Idan suka ga awa 1.5 daga baka takardar nan zuwa, sai a ce kai fakin, kai fakin, saboda ka zo da wuri. An auna an ga in kana tafiya 120 kamata ya ka zo a awa 2 da kwata, in baka tsaya ba kenan. To duk abin da yake ƙasa da awa 2 da kwata ka yi laifi, sai a ce kai fakin, ka so ka halakar da jama'a, ka yi gudu da yawa. Yasa da na je wannan shekarar da na je umara, 'yan Saudiya suna ta kuka doka ta yi yawa akan tuƙi. Na ce mu ma ya kamata a kama na Najeriya. Ina zama a taxi sai ya ce min alhizam, hizam al'aman. Sai ce maza ka sa bel. Na ce kamar ya? Ya ce in baka sa bar riyal 150 zan biya, ni kuma in ban sa nawa ba 500. Muna zuwa danja sai na ga ƙi ya tsaya. Sai ce ka san nan nawa? Na ce a ce riyal 3,000. Na ce a lalle ka tsaya. Mun gaji hauya Madina, ce hayya sur'a sur'a hayya hayya. La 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 la, ba fi sur'a sur'a. Yace kaga kyamara can, unzur ila kyamara huna. Yace waccan kyamara ina tafiya za ta ɗauki abin nan ɗina, speed ɗina da kuma lambata. Kuma abin mamaki, ba wanda zai zo gurinka. Duk lambar mota, lambar motarka to tana tare da fasfot ɗinka, tana tare da iƙamarka, tana tare da akawun ɗinka na banki, duk a haɗe suke guri guda. So ba a canza namba. Ko ka sai da mota dai ka ciro tsohuwar namban ka kasa. Wala muna tafiyan nan da shi da yawa gudu a wani guri so biyu kawai sai ya ji alert, sai ya sake jin alert. An masa alert so biyu. Mu mun ɗauke shi za mu ba shi riyal 500, an masa alert so biyu 150 50, kaga an cinye 300. Sai ce to yanzu ya za ka yi? Sai ce ai dole in biya. Ice da kaina zan je ofis in bi layi in biya, saboda wannan kyamarar tana ɗauka za ta yi sending ɗin abin da ta ɗauka. Shi kuma ana zuwa za a ga information ɗinka, shikenan kawai sai a yi maka tara nan take, sai a tura maka alert, kawai sai ka ji a lambar ka cewa 150, sai ka je ka biya ka karɓi receipt. Su da suna son su yi ganganci, suna son su kashe mutane, suna son su yi guje-guje, amma suna tsoro. Kun ga ashe waɗannan dokokin amfaninsu mu za su yi mana amfani a musulunci. Kuma a musulunci ya yi daidai da tsare rayuka, da tsare mutunci, da tsare dukiya, da tsare hankali, da kuma tsare addini. To saboda haka a taƙaice wannan shine ɓangare na ɗaya na wannan saƙo. Ashe kenan wato da muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya kamata, da.
Da ƙarancin ma dokokin da ake sa mana sai an rage su. Duk dokokin nan da ake so a sa da duk kuɗin nan da gwamnati ke kashewa domin tsaro, da mu musulmi muna yin koyi da manzo Allah, da duk ba za a same mu da hannunmu a cikin waɗannan laifuffukan ba. Kawai addininmu ya hana mu. Kuma dama sun ce abin da ke hana mutum ya yi laifi abu biyu ne: tsoron Allah da doka. Wani tsoron Allah ne zai hana shi, ya san in yayi bai kyauta ba, kuma in yayi bai daidai ba, sai ya bari saboda ganin girman Allah. Wani kuma doka ce za ta hana shi, ya san in an yi akwai dokar da za ta hukunta shi. Don aka samu doka aka jajirce, shi za ku ga a musulunci, ita dokar musulunci bambancinta da ta bature, ita babu immunity, ba ɗan wane jikan wane, ba sarki, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, duk wanda aka kama shi da laifi a ranar za a yi hukunci. Dalilin yasa, sirrin da yasa kuka ga kenan mutane ba sa son dokokin musulunci, ba wai dan sun san ba gaskiya ba ne, saboda ba a saurara kowa a ciki. Wata rana wata mata kyakkyawan gaske ana kiranta Fatimatul Makhzumiyya. Ita yadda take sai ta zo ta ari sarƙa, idan ta sa ta je biki kuma sai ta ce wallahi bata ara ba, shikenan ta cinye ma. To sai ran aka kama ta da sata, sai aka kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin barauniya. Mun san musulunci kuma in ya kama ka sata iri uku ce: babbar sata mai makami fashi ce, ƙaramar sata wanda bai kai nisabi ba, bai kai 12,000 ba, wannan sai dai a wa mutum faɗa a ɗan masa ta'aziri. Idan ya kai nisabin yanke hannu kuma hannu za a yanke wa mutum. Da haka shi yasa zamanin Annabi ba barayi. Duk wannan yanke hannun sau ɗaya aka taɓa yi, da kowa ya ga hannun wata mata babu, kowa ya daina sata ya kama sana'a. To sai wannan mata ta yi sata, danginta suka taru suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wannan aka yanke mata hannu wa zai aure ta? Sannan mu kuma danginta za a yi ta zagin mu a ce an samu barauniya a cikin mu. To ya za a yi? Labari ya je gaban Annabi har an kai ƙara har an yanke hukunci. Sai aka ce manzo Allah yana da wani mutum da yake ganin kimarsa amma yaro ne. Aka ce Usamatu bin Zaid, Zaid bin Harisa. Shi Zaid bin Harisa a gidan manzon Allah ya girma. Sai kuma Annabi ya aura masa Umma Ayman Albarakatul Habashiyya, ita ma a gidan manzon Allah take. Sai ya zama manzon Allah yana son Zaidu, yana son Umma Ayman Albarakatul Habashiyya, sai suka haifa ɗa, sai son ya ƙaru akan ɗan. Kuma dama Annabi ba shi da 'ya'ya maza, duk sun rasu suna ƙanana, sai Annabi ya riƙe shi kamar ɗansa, da shi da Sayyidina Ali. Su ne matasa a gidan Annabi, da su yake shawara. To sai aka ce abu ta kansa. Kasa haka ake yin, sai a ce a je wajen matarsa, ko a je wajen babarsa, ko a je wajen mai gidansa, ko abu ta kan ɗansa, ko ta kan malaminsa. In ana so a yi rashin gaskiya sai a nemi wanda kake ganin kimarsa, sai a biyo ta kansa. Ka rasa yadda za ka yi. An ce Sayyidina Umar yana da wata kyakkyawan mata da yake tsananin santa. Ana naɗa shugaban ƙasa sai ce na sake ki. Ta ce laifin mene? Ya ce kafin ki ne. Ya ce yadda Allah ya jarabce ni da sannan naki, wani zai iya zuwa ya laifi ya zo ya kamun kafa da ke, ko ba yadda zan yi. Saboda haka baki cuce ni ba, ban cuce ki ba, ga haƙƙinki na aure, ki kama gabanki in kama gabana, kar ki halaka ni ko in halaka ki. To sai aka biyo ta kan Usama. Usama ya zo aka ce masa kaga matsayinka a wajen Annabi, in ka nemi alfarma zai maka, wannan yarinya kaza kaza, ka ganta nan kyakkyawa waye waye. Yace gaskiya ne. Sai Usama ya zai ce ya Rasulullah, na zo akan wata magana. Annabi ya ce wacce ce? Yace matan nan da ta yi sata kyakkyawan nan, to danginta sun ga matsayina a gurinka, shine suka zo suka ce ko zan nema musu alfarma a ƙyale ta. Ko sai Annabi ya daina dariya, sai ya ɓata rai. Usama ya ce da na garansa ya ɓaci sai na ce na tuba ya Rasulullah. Sai ce a kawo mumbari, a kira jama'a, kowa wanda yake kasuwa ke gona duk su dawo, ina da saƙo. Duk aka taru. Sai Annabi ya hau kan mumbari ya ce abin da ya sa Allah ya halakar da wanda suka gabace ku, idan mai ƙaramin ƙarfi ya yi laifi sai a yi masa hukunci, idan babba ko ɗan babba ko wani mai matsayi ya yi laifi sai a ƙyale shi. Ya ce ni ba zan wannan a musulunci ba wannan. Ya ce na rantse muku da girman Allah wanda raina yake hannunsa, idan da za a kama ‘yata Fatima ta yi sata, wallahi sai na yanke mata hannu. Saboda haka duk wanda ya san ba haƙƙinsa ba ne ya je ya mayar. Aka je aka yanke wannan mata hannu.
Ya za mu dinga hukunta talakawa, muna barin masu ƙarfi, muna barin masu iko? To duk ƙasar da ake yin haka, ake wa na ƙasa hukunci, ba a wa na sama, to abu kowa ya ƙoƙari ya koma saman ai. Ko ka koma sama, ko ka nemi wani kai alaka da shi a sama, shikenan sama ta sha, ƙasa tana cikin ruwa. To wannan shine adalci, shi yake zaunar da al'umma lafiya. To da haka Allah ya ba mu ikon kiyaye jinananmu, ya ba mu ikon kiyaye dukiyoyinmu, ya ba mu ikon kiyaye mutuncinmu. Allah ka inganta mana tsaro a wannan ƙasar tamu, ka inganta mana tattalin arziki. Allah ka kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah, kashe-kashe ya yawa, Allah ka raba mu da wannan matsalar kashe-kashe, da matsalar sace-sace, da matsalar kidnapping, da lalacewar tsaro, da taɓarɓarewar tattalin arziki. Allah ka gyara mana wannan ƙasa, Allah ka shiga lamarinmu. Allah, an yi dabarar, an yi hikimar, an yi wayan, an yi azancin, an yi mitin ɗin, an kasa shawo kan matsalar na. Allah sai ka shiga lamarin nan. Mu shigar da Allah mai istighfari, mu tuwo, mu roki Allah ya shiga lamarinmu, mu kama addu'a, mu kama istighfari, mu kama hanyoyi masu kyau, insha Allah Allah zai shiga lamarinmu. Muna roƙon Allah afuwarsa da gafararsa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe, muna fata Allah ya yafe mana baki ɗaya.